A duk lokacin da aka baka number aka ce ka yi dividing ɗinta ko ka kasa ta gida biyar, wannan shi ya fi komi sauƙi. Muna da nambobi nan, wasu numbers suna da zeros, wasu kuma ba su da. Duk number da take da zero zero ta, so ka cire zero ɗaya. Abin da ya rage sai ka yi doubling ɗin shi. Me yake double? Ka limka shi ko ka tara shi da kanshi. Misali, 200 divided by 5, sai ka cire zero guda na ƙarshe, za ka rage 20. 20 sau biyu, 20 ga 20 zai ba mu 40, 40 kenan. Very simple ko? Nan 70 tana da zero ɗaya, ka cire zero nan, za ka rage bakwai. Bakwai ga bakwai zai baka 14. Idan number ba ta da zero, me za ka yi? Kamar misali 32 ba ta da zero. So naturally kowace number tana da point ta. Sai ka cire point nan, sai ka mayar da shi baya, sai number ta koma 3.2. To wannan 3.2 ita za ka tara da kanta. Misali kana da guda biyu kenan. Idan ka tara za ka samu 6.4. So wannan amsar shi shine 6.4. Ga wata nan, ita ma tana da point nan, tunda ba ta da zero, so babu zero da za ka yi canceling. Sai ka mai da point na ya koma baya, sai ta koma 0.4. Sai ka sake tara da 0.4, sai ka samu 0.8. So duk wata number da za ka yi dividing by 5, ba sai ka wahal da kanka ba. Idan tana da zero ƙarshe, sai ka cire zero, abin da ya rage sai ka ce sau biyu, zai baka amsanka. Idan kuma bata da zero, point ɗin da ke ƙarshe sai ka mai da shi baya sau ɗaya, sai abin da ya rage sai ka yi sau biyu, zai baka amsanka.